A yau dai ministan tsaron ƙasar, ministan waje na ƙasar Iran, wato Abbas Araghchi, ya fito ya bi ƙirji inda ya ayyana wa ƙasar Amurka da abokanta ƙasashen Turawan Yamma cewa ƙasar Iran fa ba za ta taɓa janyewa daga ƙudurin mallakar makamin nukiliya ba, ko da ko me zai faru. Inda a maimakon hakan ma ya ba su zaɓi guda ɗaya, ya ce ƙasashen suna da damar su zo ƙarƙashin jagorancin shugaba Trump na Amerika a zauna da ƙasar Iran domin a cimma matsaya me suke buƙata. Idan da deal na kasuwanci ko wani abu da suke buƙata, su fito su faɗa a yi musu, amma dai wannan abin da suke buƙata na janyewa daga mallakar makaman nukiliya na ƙare dangi ba abu ne wanda zai faru ba, ba kuma zai faru ba. Wannan babban labari ne fa ga dukkan ƙasashen musulmin duniya, domin ƙasar Iran a yanzu ta kai matsayin da ba ma Amerika ba, ba ma wasu ƙasashen yamma ba, hatta uwar giji tasu Amurka ba ta isa ta hana ta muradin abin da ta cimma ba. Ya tabbata fa ƙasar Amerika ta yi failing a yunkurin da ta yi na rusa inda ake sana'anta nukiliya na ƙasar Iran. To amma wani abu da ake cewa shure-shure baya hana mutuwa, sannan kuma tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Abin da ba zai yi ta nuna cewa ta gaza ba shine tun abin take nunawa a baya cewa ta shiga yaƙin kuma ta yi nasara. Sai duk da cewa an sha bayyana mata rahotanni fa cewa ba a yi wa gurin wata ɓarna ta a zo a gani ba, amma ta kafe kai da fata. Trump ya ce bai yarda ba, domin kuwa sojojin da suka aiwatar da wannan shirin babu makawa sun yi nasara. Wato izuwa yanzu dai lissafin barazana ga ƙasar Iran ya riga ya gama ƙarewa, biyo bayan an jima ana firgita ta da cewa za a sanya mata takunkumi misalin kwatankwacin wanda aka sanya wa ƙasar Rasha, amma sun yi watsi da wannan. To a yau da shugaba Trump ya fito ya ayyana cewa a shirye fa yake ya ƙara farmakar ƙasar Iran matuƙar buƙatar hakan ta taso. To amma Iran sun jure, sun gaya masa asalin abin da yake ransa a wannan rana cewa duk waɗannan tsorata sun da ake da abubuwan ba za su yi aiki ba akan dakatar da mallakar nukiliya bom, wato makamin ƙare dangi, ba gudu ba ja da baya, sai dai idan da wani abin da ake buƙata na tattaunawa to a zo a yi shi, amma wannan baya cikin jadawalin abin da za a tattauna akan a ce a fasa yin sa kuma a ce an fasa din. Ya tabbata da ƙasar Amerika damusar takarda ce, domin ba taɓa shiga fagen daga a wani yaƙi ta fito da nasara ba, inda tun a shekarar 1950 tsakanin yaƙin Vietnam ƙasar Amerika ta shiga da tarin dakaru, amma a ƙarshe bisa matsin lambar cikin gida, bisa dakarun sojin da ake rasawa, alƙalman sun yi matuƙar yawa, wanda ya tilasta wa ahalin waɗanda aka tura fagen daga suka ci gaba da kiraye-kiraye tare da matsin lambar gwamnati, har ya zama ƙasar Amurka babu shiri ta janye dakarunta, inda aka tabbatar da cewa ta rasa rayukan sojoji aƙalla mutum 1,241, inda ta janye daga yaƙin na Vietnam a shekarar 1973. Sannan dai ƙasar Amurka dai bata daddara ba, still ta ƙara kutsawa cikin wani yaƙi da ƙasar Afghanistan a biyo bayan yunƙurin take yi na ganin cewa ta hana kafuwar gwamnatin Afghanistan. Sai dai a ƙarshe ta shiga yaƙin a farkon shekarar 2001, inda ta fice a ƙarshen August 30 na shekarar 2024. Nan ma ba ta yi nasara ba, inda ta rasa sojoji aƙalla sojoji 2,459 a yaƙin da aka gwabza a ƙasar Afghanistan, inda a halin yanzu fa sojojin ta mahukuntan Taliban su suke mulki a ƙasar Afghanistan. Afirka nan ita ma nan dai still Amurka ta faɗi ba ta yi nasara ba. Sai na baya bayan inda ta kutsa a yaƙin da ke gudana tsakanin ƙasar Iran da kuma Isra'ila, inda a nan ɗin ma dai aka tabbatar da cewa ba ta yi. Wato dai ƙasashen Turawa sun jima suna hankoran dalilin da zai sa ƙasar Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. To sai dai a baya, biyo bayan yaƙin da ya gabata na tsawon kwanaki guda 12, ya haska musu abin da ba su taɓa tsammanin da kasantuwarsa a gurin mahukuntan Iran ba. Biyo bayan missiles ɗin da aka dinga amfani da su, inda a baya-bayan nan masu da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya magantu akan cewa wajibi ne a zauna akan tebur da ƙasar Iran biyo bayan irin makaman ballistic missiles da take sarrafawa a cikin gida, inda suka ce doka ce ta duniya fa ya kamata ya zama doka a daina sarrafa missiles da adadin da ya huce 450 kg na tsawon kundin nukiliyan wanda yake tashi idan aka harba missile ta tashi sama. Wato mahukuntan Iran duk wani lissafi na ƙasashen Turawa fa sun jima da wuce wannan gurin.